Wasa ba.
Bai zo da shirin yin wargi ba.
Alaikum, suna na Borno, ku zo 'ya'yana 'yan Borno.
Ku ƙara yau kishin Borno.
Ku dafawa gwamnan Borno.
Profesa Yesu Kwino.
Ku ba shi haɗin kai 'yan Borno.
Ya zo da shirin aiki Borno.
Na bunƙasar ilimin Borno.
Da hanyoyi a jihar Borno.
Ruwa ya wadata ga 'yan Borno.
A yau noma a jihar Borno.
Matasa sai sana'a Borno.
Samun aiki ga mutan Borno.
Ɗan gudun hijirar da ya bar Borno.
Ya dawo gida ya yi zauno.
Shi ne burin gwamnan Borno.
Farfesa Baba Gana a Borno bai zo.
A cikin watan Disambar shekarar 2025, gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya fara tafiyantar da al'amuran ragamar gwamnatin shi ne da wata gagarumar ganawa da shugabancin ƙungiyoyi na addini guda biyu, wato ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam da kuma ƙungiyar Kiristoci ta CAN reshen jihar Borno, domin ƙarfafa ƙawance da gwamnatin jihar wajen ganin cewa harkokin zaman lafiya sun sake wanzuwa a faɗin jihar ta Borno. Da yake zartawa da shugaban ƙungiyoyin addinin guda biyu, gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana irin rawar ganin da addini ke takawa kan haɓaka harkokin zaman lafiya da kuma haɗin kai tare da bunƙasa haƙurƙurtarwa a cikin al'umma. Inda gwamna ya bayyana cewa jihar Borno tana da wani abun burgewa na gani a faɗa, wanda shine mabambantan addinai suna gudana amma bai hana fahimtar juna a tsakankani ba wajen zaman lafiya, ko da cewa kowa da nashi addinin, babu shakka ana ci gaba da zaman lafiya da kuma kyakkyawan yanayi. Cewa lalle babu rikicin addini a jihar ta Borno, kuma kamar yadda rikicin Boko Haram bai kasance na addini ba ne, sakamakon kuwa 'yan ƙungiyar ta Boko Haram ba su bar kowa ba yayin da suke kashe musulmi da ma Kirista tare da rushe cocina da kuma masallatai.
The Borno State government has been guided by one principle.
Jihar Borno ba kawai tana da muhimmanci ta fuskar matsayinta na ƙasa ba, tana da kyakkyawan tsarin zamantakewar iyali mai ban sha'awa. Abu ne gama gari a Borno kaga a gida ɗaya 'yan uwa maza da mata, kawunnai da antina, duk da dai suna bin addinai mabambanta. Muna cin abinci tare, muna bikin ranaku da muhimman al'amura tare, muna kuma jimamin asara tare. A matsayin iyali guda ɗaya da jini da ƙauna suka ɗaure mu, wadda tafi bambancin addini ƙarfi. Wannan ita ce ƙarfinmu. Dole ne mu kare wannan tsatsarkar zumunci a cikin gidajenmu, mu kuma bari ya zame mana ginshiƙi wajen hulɗarmu ta kashin kai da kuma a tsakanin al'ummomi daban-daban.
Just as we rebuilt countless mosques, markets, schools, and homes, these churches stand.
Babu shakka irin bayanansa da ya yi daman muna kansu muna yi. Allah ya taimake mu, Allah ya kara ba Borno lafiya da zaman lafiya. Abinda muke so jama'a mu su gane, a duk ma arewacin Najeriya ba inda ya kai Borno zaman lafiya. Ba yadda za a yi ka samu saɓani tsakanin, domin mai wani gidan za ka tadda mahaifi musulmi, ɗa Kiristan, ɗa musulmi, uba Kiristan, lafiya ƙalau. Borno ba ta san wannan ba. Home of peace ɗin nan haka take. Kuma malamanmu duk ba su koya mana wani abu, kuma haka Yesu bai koya mana mummunan abu. Yesu ya haɗa kan al'ummar duniya baki ɗaya.
A batun raya ƙananan hukumomi.
Gwamnan Borno Zulum bai ga zama ba.
Hakanan a cikin watan Disamban ne Farfesa Babagana Umara Zulum ya kai ziyarar jajantawa da kuma tausayawa ga al'ummar ƙaramar hukumar Gwoza da Askira Uba da ma al'ummar Chibok da ƙaramar hukumar Damboa, duk a kudancin jihar Borno, biyo bayan hare-hare da ƙungiyar Boko Haram ta kai. Gwamna Babagana Umara Zulum ya ɗauki lokaci domin jajantawa gare su da kuma yi masu ta'aziyya. A karan farko dai Farfesa Babagana Umara Zulum ya ziyarci al'ummar Warabe ne a ƙaramar hukumar Gwoza, inda ya haɗu da iyalan waɗanda suka rigaya da ma waɗanda suka jikkata tare da yi masu addu'a Allah ya ji rai ya kuma kiyaye afkuwar hakan a nan gaba. Ya ba da tabbacin ci gaba da tallafawar ragamar gwamnatin shi wajen yin ƙoƙari domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Daga nan kuma gwamnan ya zarce garin Uba, inda ya ziyarci sarkin na Uba Alhaji Ali Ismaila Mamza tare da zartar da shi kan yin mayuyuwa wajen ganin zaman lafiya ya samu a yankin. Da yake garin Uba, gwamna Babagana Umara Zulum ya duba ayyukan da suka haɗa da ginin katafariyar fadar sarkin na Uba da ma makarantar garin Lasa da babbar makarantar firamare ta Uba, kana da babbar kwalejin Islamiyya da kuma faɗaɗa makarantar sakandaren nan na Ubu.
Gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci Kwalejin Kimiyya da Fasaha Tarayya ta Lasa, inda ya amince da ɗaukar mutum 11 da za su yi aiki a kwalejin, sannan a biya su a cikin asusun gwamnatin jihar Borno domin su koyar da wasu kwasa-kwasai da suka shafi kimiyya da fasaha, ganin cewa an cike gurbin rarar ƙwararrun yankin.
So insha Allah, principal, za mu yi muku abin da kuka faɗa insha Allah. But in kun samu malamai indigenes of Askira Uba Local Government, Damboa, Chibok, any southern Borno or northern Borno, in the following areas: woodwork, metalwork, electrical installations and maintenance, painting and decoration, catering, craft practice. Ai mana magana, zan ɗauke su.
Gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci Sarkin Askira Alhaji Abdullahi Muhammadu Askirama tare da jaddada alkawarin ragamar gwamnatin shi kan ƙarfafa tsaro a yankin. Haka zalika, Farfesa Babagana Umara Zulum ya ziyarci garin Chibok domin jajantawa ga ɗaukacin al'ummar yankin da aka yi fama da farmaki akai-akai. Sannan Gwamna Babagana Umara Zulum ya yaba masu sakamakon kasancewa da suka yi ba su tsere ba daga gida duk da irin halin da suka tsinci kansu a ciki na tsoro, ya kuma yi kira gare su da su sake saka ƙwazo tare da juriya cewa gwamnatin jihar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tsare rayuka da dukiyoyin al'ummarta. Farfesa Babagana Umara Zulum ya ba da farin kuɗi naira miliyan 1 ga kowanne daga cikin waɗanda suka rasa iyalansu, ya kuma ba da naira 500,000 ga kowane ɗaya da muhallinsa ya rushe. Farfesa Babagana Umara Zulum ya ziyarci garin Damboa, inda ya fara da ziyartar Bataliya mai lamba 25 na rundunar sojin Najeriya da ke a yankin ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Igwe Patrick Omeka. Da yake zartawa da rundunar sojin, Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayyana yabawar shi ga irin himmar su kan tabbatar da tsaro da kuma zaman lafiya, tare da yabawa da sadaukarwa da jarumta irin nasu. Gwamna Babagana Umara Zulum ya ce ziyarar dai ya yi ta ne domin jajantawa ga rundunar bisa farmakin da aka kai musu ta bayan fage, wanda ya yi sanadiyar rasuwar wasu daga cikin rundunar tare da kuma raunata wasu. Hakanan a cikin watan Disambar ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci Minawao, arewacin ƙasar Cameroon, inda 'yan gudun hijirar jihar suke ɗebe kewa gabanin maido da su gida. Ziyarar da Gwamna Babagana Umara Zulum ya kai yankin dai ya yi ta ne domin ganin lafiyarsu a yayin da yake ƙoƙarin maido da su gida, wato 'yan gudun hijiran da suka yi hijira daga Kirawa, Goshe, Ashigashiya da ma sauran al'ummu da suke a kewaye da su. Da yake zartawa da 'yan gudun hijiran, Gwamna Babagana Umara Zulum ya jaddada ƙudurin ragamar gwamnatin shi kan kankaro mutuncin waɗanda rikice-rikice shafa a faɗin jihar ta Borno, hatta ma waɗanda suka yi hijira zuwa Cameroon da Chadi da kuma Nijar. Sannan ya faɗa masu cewa an sanya matakan tsaro a gidajensu domin maido da su biyo bayan ƙarfafa tsaro daga rundunar soji da na 'yan. Farfesa Babagana Umara Zulum ya sanar da ba da tallafin farin kuɗi ga waɗanda ke da niyyar komawa gida tare da tona masu mashayin ruwa.
Ba bambance-bambance a tsakaninmu, don saboda haka, dan Allah dan Annabi, a yi haƙuri a ba mu haɗin kai. Gwamnatin Najeriya da gwamnatin tarayya na Najeriya da gwamnatin Borno, muna tabbatar muku cewa za mu taimake ku kuma za mu mayar duk wanda suke so. Insha Allah, kafin damunan nan duk wanda suna so su koma gida za su koma. Duk wanda yana da gida zai koma ya gyara gidan shi, za mu ba shi 500,000 500,000 cif magidance. Mata kuma za mu ba su 100,000.
Farm have been
Tun a karon farko dai Gwamna Midjiyawa Bakari na arewacin ƙasar Kamaru ya bayyana irin yadda yake tsaye kai da fata wajen tallafawa da kuma jibuntar lamarin 'yan gudun hijiran da suke daga Najeriya zuwa Kamarun, inda ya ce hakan wani agaji ne na musamman, kana ya yi alkawarin ci gaba da tallafawar, ya kuma jinjinawa ƙoƙarin Gwamna Babagana Umara Zulum kan shigar shi cikin lamarin 'yan hijira da ke a Minawao.
Da yake ƙasar Kamaru, Farfesa Babagana Umara Zulum ya duba gonakin 'yan gudun hijiran, inda ya yaba masu matuƙa bisa ƙoƙarinsu, ko da yake cewa zaman gudun hijira suke, amma ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen kawar da ƙarfan fana ta hanyar magance zaman kashe wando. Sannan ya ba su tabbacin cewa zai tallafa masu da kayayyakin amfanin noman rani da ma hanyar samun wadataccen ruwa domin bunƙasa harkokin noma. Haka zalika, cikin watan Disamban ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa babu shakka ragamar gwamnatin shi ta fifita harkokin ilimi a faɗin jihar ta Borno, domin kuwa bawa ilimi muhimmanci shine abin da ke samar da ci gaba mai ma'ana. Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana hakan ne a yayin da ya karɓi bakuncin ministan ilimi na ƙasa, wato Dr. Maruf Tunji Alausa, yayin da ya ziyarce shi a gidan gwamnati da ke cikin birnin Maiduguri.
Since May 2023, we have also prioritized strengthening of our teaching workforce.
Dole ne mu tabbatar da an tanadar wa malamai wuraren zama, kuma nan da ba da jimawa ba, gwamnatin jihar Borno za ta fito da tsare-tsaren ƙarfafa gwiwar malamai. Mafi mahimmanci kuma, dole ne a ƙarfafa ilimin fasaha da sana'o'i, don haka nan ba da jimawa ba, gwamnatin jihar za ta fito da tsare-tsaren ƙara albashin malamai a Borno.
The state implemented the minimum wage promptly and improved teacher welfare through measures such as rural posting allowances, construction of teachers' quarters across senatorial zones, and the settlement of outstanding gratuities.
Ministan ilimi na ƙasa Dr. Maruf Tunji Alausa ya bayyana cewa lalle abin da ya gani da idon shi ƙuru-ƙuru ya bayyana mashi irin halin da jihar Borno ta kai ga samun kanta a ciki na ci gaba a fannin ilimi, da kuma kira ga sauran jihohi da su yi koyi da Gwamna Babagana Umara Zulum. Da yake cikin birnin Maiduguri, ministan ilimin ya ƙaddamar da makarantu biyu da suka haɗa da makarantar Kulo Gumna da makarantar sakandaren zamani ta Kaleri. Dukkansu an makare su da kayayyakin aiki irin su ɗakunan gwaji da kuma wuraren wasanni wanda aka samar da su domin ganin cewa ɗalibai sun koyi karatu mai amfanarwa. Dr. Maruf Alausa ya sake yabawa har ila yau ga Gwamna Babagana Umara Zulum bisa himmar shi cikin faɗaɗa ci gaban harkokin ilimi a jihar Borno, inda ya ayyana shi a matsayin zakaran gwajin dafi. Ministan haka nan ya ƙaddamar da makarantar bilingual a yankin Garannam a cikin birnin Maiduguri. Aikin da ya sami tallafin Bankin Ci Gaban Musulunci da kuma Ma'aikatar Ilimi a matakin tushe ta ƙasa ta tarayya. Hakanan a fannin ilimin dai, Gwamna Babagana Umara Zulum ya ayyana 28 a matsayin ranar ganawar hukumar ilimin tushe, inda ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta zuba zunzurutun kuɗi kimanin naira biliyan 53.6 a fannin ilimi. Ganawar dai ta tattaro shugabanni da masu ruwa da tsaki na hukumar daga sassa daban-daban na faɗin ƙasa domin bunƙasa kyawawan manufofi na hukumar da kuma samar da mafita. Da take jawabi, shugabar hukumar ilimi a matakin farko Aisha Garba ta ayyana ganawar a matsayin ta musamman wacce ba ta da wata tamka, domin kuwa ta ba da damar yin bincike da kuma ƙarfafa alaƙa tsakanin hukumar ta jiha da ta ƙasa tare da ƙarawa juna hikimomi. Hakanan a cikin watan Disamban ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci ƙaramar hukumar Mafa, inda yake nan ne asalin garin shi, sannan ya kada ƙuri'ar shi a Ajaritu da ke cikin garin na Mafa a mazaɓa mai lamba 6 a zaɓen da ya wakana na ƙananan hukumomi 27 na faɗin jihar ta Borno. Bayan kada ƙuri'ar tashi, da yake zartawa da manema labarai, ya yaba matuƙa da fitowar masu kada ƙuri'ar daga lungu da saƙo domin zaɓen shugabancinsu.
Alhamdulillah, kun ga mutane sun fita. Wannan ya nuna alama cewa APC ba mu da damuwa Borno. Dama Borno gidan APC ne, kuma insha Allah a 2027 daga president har zuwa kasa za mu yi nasara.
A cikin watan Disamban ne Farfesa Babagana Umara Zulum ya kaddamar da hidimar ba da horo ta zunzurutun kuɗi kimanin naira biliyon 1 domin ƙarfafar 'yan kasuwa na waya, wato GSM, domin horar da kimanin mutum 5,000 da aka ɗauko daga sassa daban-daban a ƙananan hukumomi 27 na faɗin jihar ta Borno. Hidimar horarwar dai an tsara ta bisa kyakkyawan niyya, wanda aka ɗauko mutum 3,500 masu saye da sayarwa na harkokin waya, yayin da aka ɗauko mutum 1,050 masu gyaran waya wanda za a ba su horo na wata ɗaya. Bayan haka, waɗanda suka samu yin nasara kuma za a wadatar da su da kayayyakin gyaran waya domin su ci gaba da sana'arsu wajen ganin sun magance ƙarfan fana da kuma zaman kashe wando. Yayin da mutum 26 a jimlance kowane ɗaya daga cikinsu zai karɓi naira miliyan 1.
Hakanan kuma daga cikin mutum 189, kowane ɗaya zai karɓi naira 300,000. Kazalika kowane ɗaya daga cikin mutum 835 a Group C da kuma mutum 3,500 zai karɓi naira 100,000, inda kuma aka cire kimanin naira miliyan 451.9 aka ware su domin kayayyakin aiki. Kazalika aka cire naira miliyan 31.8 domin biyan ma'aikata da ma sauran wasu kayayyakin aiki da za a samar da hidimar horon ke da buƙata. Da yake jawabi yayin bikin buɗe hidimar ba da horon, Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa yana cike da farin ciki mai ma'ana kan buɗe hidimar horarwar da za ta lashe zunzurutun kuɗi kimanin naira biliyan 1 a kasuwar wayar, sannan ya sanar da wasu hidimomin har ila yau wanda aka kai ga cimma nasara a kansu domin ci gaban al'umma baki ɗaya.
I want to assure you that this will not be the last.
Yana bani matuƙar farin ciki da cikakkiyar gamsuwa na tsaya a gaban ku a wannan rana mai tarihi, ƙaddamar da rabon tallafin naira biliyan 1 tare da horas da masu sana'a a kasuwar waya da ke a Maiduguri. An tsara wannan shiri ne domin sanya jihar Borno a taswirar harkar jiragen sama ta duniya, tare da nuna cewa duk da ƙalubalen da muke fuskanta, muna shirya matasanmu don damammaki na matakin duniya. Tsarin yana dab da kammalawa.
Empowerment without capacity building is unsustainable. Therefore, beneficiaries will be trained in financial management, modern business practices, digital skills, and customer relations, ensuring that these funds are utilized responsibly and effectively.
Hakanan a cikin watan Disamban ne gagarumin taron Alkur'ani na ƙasa ya gudana a cikin birnin Maiduguri, wanda Musa Ahmad Musa daga jihar Borno ya yi nasarar lashe gasar karatun na Alkur'ani mai girma, yayin da Hafsat Muhammad Sada ta lashe gasar a fannin mata. Gasar karatun Alkur'anin mai girma, wanda shine karo na 40 da ya gudana a cikin birnin Maiduguri, jihar Borno na shekarar 2025. Gagarumin taron musabakar Alkur'anin dai ya samu halartar baƙi daga jihohi daban-daban a faɗin ƙasar ta Najeriya, wanda ya gudana ne a nan cikin birnin Maidugurin jihar Borno.
The essential hosting of this national event
Karɓar baƙuncin wannan bugu na 40 ba kawai girmamawa ba ne ga jihar Borno, hujja ce mai ƙarfi ta jajircewarmu wajen zaman lafiya, ilimi da neman sani, musamman hikimar Allah da ke cikin Alƙur'ani mai girma. Jihar Borno tana ci gaba da jajircewa wajen sake gini, dawo da zaman lafiya da fifita ilimi na boko da na addini. Nasarar gudanar da wannan taron na ƙasa alama ce ga duniya cewa Borno ta dawo, Borno tana da tsaro, kuma Borno cibiyar ilimi da ci gaban ruhaniya ce.
Our appreciation extends to all the executive governors and their representatives who have traveled to join this national celebration, either at the beginning or at the closing ceremony.
Oyoyo, muna maka oyoyo.
Baba Tinubu.
Hakanan a cikin watan Disamban ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci birnin Maiduguri bisa wata ziyarar ayyuka. Ziyarar da ta bashi daman ƙaddamar da wasu ayyukan aikin birnin, wato wasu daga cikin ayyukan da gwamna Babagana Umara Zulum ya gabatar. Isowar shi ke da wuya a filin saukar jirgi na ƙasa da ƙasa na Muhammadu Buhari, wato Muhammadu Buhari International Airport. Shugaban ƙasar ya samu tarbar gwamna Babagana Umara Zulum da gwamnan Adamawa, gwamnan Taraba da gwamnan Gombe da gwamnan Katsina da gwamnan Delta da ma gwamnan jihar Yobe da ministan harkokin jiragen sama na ƙasa, wato Festus Keyamo, da tsohon gwamna kuma tsohon sanata a Borno, wato Sanata Ali Modu Sheriff. Hakanan da ma sauran manyan 'yan siyasa da shugabannin gwamnati da sauransu, wanda tuni dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zarce wajen ƙaddamar da ayyukan, inda ya ƙaddamar da filin saukar jirgin ƙasa da ƙasa da gwamna Babagana Umara Zulum ya faɗaɗa shi domin faɗaɗa ƙoƙarin gwamnatin tarayya wajen ci gaba, domin taya ƙoƙarin gwamnatin tarayya wajen ci gaban al'ummar ƙasa baki ɗaya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dai a tare da shi da tawagar tashi da ma sauran mabiya gwamnati. Daga nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zarce domin ƙaddamar da ababen hawa kimanin guda 620, wanda daga cikinsu sun haɗa da motoci masu ƙirar bus da kuma motoci masu ƙirar taxi da ma keke napep, wato a daidaita sahu, wanda gwamnatin jihar Borno ta samar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi matuƙar yabawa ga gwamna Babagana Umara Zulum bisa jagoranci irin nashi, cewa waɗannan nagartattun ayyuka su ne ayyuka na gani na faɗa.
Transportation, urban and rural convenience. I congratulate the governor and the people of Borno State for this transformation.
Government is all about people. And Professor Zulum is doing a very good job of caring for people. The electric vehicles, the tricycles, the charging terminals in their thousands is the urban problem, mobility and transportation economy. To the glory of God Almighty and for the convenience and development of our people.
Hakanan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da ayyukan makarantu uku da suka haɗa da makarantar firamare da junior secondary da kuma senior secondary na Mafoni. Waɗannan makarantu dai na daga cikin burin Gwamna Zulum na gina makarantu 104, wanda hakan ya samu domin ci gaba da bunƙasa harkokin ilimi da kuma sama mashi muhalli a faɗin jihar ta Borno biyo bayan rikice-rikice mai dogon zango. Tun a karan farko dai Farfesa Babagana Umara Zulum ya yi matuƙar yabawa ga ƙoƙarin gwamnatin tarayya bisa ƙoƙarinta, sannan gwamna Babagana Umara Zulum ya jaddada ƙudurin ragamar gwamnatin shi kan ci gaba da sake saka ƙwazo wajen gina jihar Borno. Hakanan a cikin watan Disamban ne Farfesa Babagana Umara Zulum ya ziyarci garin Monguno, wato arewacin jihar Borno, bisa ziyarce-ziyarcen nan nashi na ƙoƙarin ganin zaman lafiya ya wanzu a jihar. Gwamna Babagana Umara Zulum da yake Monguno ya ziyarci bataliya mai lamba 3 na rundunar sojin Najeriya kunun Operation Haɗin Kai, sannan ya ƙaddamar da wani gini na musamman da aka yi wa rundunar, sannan ya gabatar da hulɗa tsakanin su. Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa jin daɗin rundunar soji wani abu ne wanda al'amari ne da yake da asali wajen gina zaman lafiya da kuma kasancewarsu cikin kyawun yanayi. Farfesa Babagana Umara Zulum ya yaba wa shugaban rundunar, wato Manjo Janar Tilawan, bisa irin ƙoƙari da kuma muwazaba tashi. Har ila yau kuma ya yaba wa rundunar bisa jajircewar ta ganin cewa zaman lafiya ya wanzu a yankin na Monguno, wanda babu shakka hakan ya taimaka wajen farfaɗo da zirga-zirga da harkokin kasuwancin al'umma a yankin na Monguno. Sannan Farfesa Babagana Umara Zulum ya jaddada ƙudurin ragamar gwamnatin shi kan tallafawa rundunar sojin ƙasar da dukkanin wani abun da aikin su ke da buƙata, da ma ci gaba da tallafawa sauran rundunonin tsaro, cewa babu shakka haɗin kai zai ƙara ƙarfi domin shawo kan rikice-rikice. Da yake cikin garin Monguno, Farfesa Babagana Umara Zulum ya duba kwalejin tarayya ta mata da ta rushe a garin Monguno domin ganin irin asarar da aka yi don ganin yadda za a bullo wa lamarin. Ya bayyana cewa sake gina makarantu na daga cikin shirin da ya yi na kawo samar da ci gaban shekaru 25 a faɗin jihar ta Borno. Sannan gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa babu shakka ragamar gwamnatin shi ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukar ɗalibai daga cikin Monguno zuwa yankunan ƙetare, wato maƙwabtaka, domin ganin cewa sun samu ingantaccen ilimi. Da yake cikin garin Monguno, Farfesa Babagana Umara Zulum ya haɗu da zawarawa da ke da matuƙar buƙatar tallafi, inda ya tallafa da ɗaukan 'ya'yansu zuwa makarantar karatun jinya ke Monguno domin ganin cewa sun samu ilimi na ƙwarai. Yayin da wasu daga cikin 'ya'yan zaurawan gwamna Babagana Umara Zulum ya ba su tallafin farin kuɗi, wasu kuma suka samu tallafin karatu zuwa kwalejin jinya da ungozomanci da ke Monguno. Hakanan a cikin watan Disambar ne Farfesa Babagana Umara Zulum tare da kwamandan rundunar soji mai lamba 3 ta Monguno, Manjo Janar Sa'idu Tilawan, suka ziyarci sansanin aikin nan na FOB da ke Mairari a yankin ƙaramar hukumar Guzamala ta jihar Borno domin ƙarfafa rundunar soji wajen yaƙi da ta'addanci.
Jajircewarku da ƙudurin aikinku suna ƙarfafa gwiwar al'ummarmu. Ina tabbatar muku da cewa gwamnatina za ta ci gaba da samar da dukkan kayan aiki da tallafin walwala domin ƙara ƙwazo da inganta ayyuka. Mairari ba za ta faɗi ba.
Bisa ƙoƙarin shi na ganin cewa zaman lafiya ya samu a arewacin jihar Borno, gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci Damasak, wato cibiyar ƙaramar hukumar Mobbar, sannan ya haɗu da bataliya mai lamba 5 daga rundunar sojin Najeriya. Ya jinjina wa ƙoƙarin nasu da sadaukarwa wajen ba da kariya ga iyakar ƙasar Najeriya, hakanan kuma ya yaba wa ƙoƙarin su bisa kiyaye rayuka da dukiyoyin al'umma. Farfesa Babagana Umara Zulum ya duba babban asibiti na garin Damasak, inda ya yi hulɗa da ma'aikatan lafiya, sannan ya yi umarni da a ƙara masu albashi daga kaso 12 zuwa kaso 30, tare da ɗaukar kimanin masu aikin sa kai guda 30 zuwa ɗaukar su matsayin wato na dindindin, wanda daga cikinsu akwai ma'aikatan kiwon lafiya da ma'aikatan gwaje-gwaje.
We have identified health personnel.
Na saurari dukan ƙorafe-ƙorafenku. A wannan lokaci ina sanar da ƙarin alawus na karkara ga dukkan ma'aikatan lafiya a babban asibitin Damasak daga kashi 12 zuwa kashi 30. Wannan domin ƙarfafa gwiwar ma'aikata da kuma tabbatar da ci gaba da riƙe ma'aikatan lafiya a yankunan da ke da wahalar isa. Haka kuma na bayar da umarnin a saka su cikin shirye-shiryen horaswa da bunƙasa ƙwarewa na gwamnati, tare da baiwa kowane ɗan sa kai tallafin kuɗi naira 50,000 a matsayin godiya ga hidimarsu a gaba.
And government has promised to provide all the requirements.
Gwamna Babagana Umara Zulum har ila yau ya ba da umarni da a samar masu da motar ɗaukar marasa lafiya, wato ambulance, da kuma babban inji mai amfani da hasken rana mai ƙarfin kVA 120 domin kawar da rashin wuta a asibitin, tare da ba da umarnin gina gidajen ma'aikata kuma. Da yake cikin garin Damasak, Farfesa Babagana Umara Zulum ya duba babbar makarantar firamare ta garin Damasak tare da babbar makarantar Islamiyya da aka gina ta a yankin, sannan ya duba curin ginannun gidaje 20 da kuma sansanin 'yan gudun hijira. Kana da gine-ginen gwamnati da suka lalace ya ba da umarni da a gyara su.
Gida ba.
Kamfatin raya ƙananan hukumomi na Borno, gwamnatin Babagana ba ta yi.
Farfesa Babagana Umara Zulum ya ziyarci garin Malam Fatori, babbar cibiyar ƙaramar hukumar Abadam, garin da ke da iyaka da ƙasar Nijar, wato Bosso, inda ya ba wa rundunar sojin yankin tare da ba su tabbacin ci gaba da tallafawa ragamar gwamnatin shi tare da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya, ganin cewa an kawo ƙarshen tashe-tashen hankulan yankin.
It was only last
Wannan ba wai kuɗi ko abinci kawai ba ne, magana ce da tabbatarwa al'ummar mu cewa ko a mafi duhun lokuta ba a manta da su ba. Ya kuma zagaya gonakin ban ruwa da waɗanda suka dawo gida suka noma, inda noma ke ƙara zama muhimmin hanyar samun abin rayuwa. Ya bayyana gonakin a matsayin alamun juriya tare da yin alkawarin ingantattun kayan noma da ci gaban tallafi domin ƙara yawan amfanin gona da tsaron abinci.
Plus 25 kg bag of rice.
A yayin ziyarar, Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi ganawar sirri da rundunar sojin da ke a bakin fama, sannan ya yaba wa ƙoƙarin rundunar har ila yau tare da yin alƙawarin ci gaba da mara masu baya. Gwamna Babagana Umara Zulum ya ɗauki lokaci domin duba gonakinsu, cewa zai tallafa masu da kayayyakin noma domin bunƙasa harkokin noma. Hakanan a cikin watan Disamban ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya gabatar da kasafin kuɗi na shekarar 2026 wanda yawansu ya kai kimanin naira biliyon 990.331. Kasafin dai ya mai da hankali ne kan raya jihar Borno da kuma bunƙasa tafiyantar da ragamar gwamnatin shi cikin tsari.
This year's budget, budget of sustained recovery and growth.
An sanya wa kasafin suna Kasafin Ci Gaba da Murmurewa da Bunƙasa, inda aka ware fiye da kashi 61 don ayyukan raya ƙasa, yayin da kusan kashi 39 ya tafi kan shirye-shiryen yau da kullum. Mai girma kakakin majalisa da 'yan majalisa masu daraja, wannan kasafi shaida ce ta jajircewarmu wajen tabbatar da ɗaurewar murmurewa da ci gaba duk da ƙalubale. Yana nuna ƙudurinmu na sake gina al'ummomi, farfaɗo da tattalin arziki da samar da makoma mai tsaro da wadata ga kowane ɗan ƙasa.
Speaker, honorable member, this administration has proposed a total budget of 890 billion 331 million naira 606,000 for the 2026 fiscal year.
Hakanan a cikin watan Disamban ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi tafiya zuwa Gubio, tafiyar da ta mai da hankalin bunƙasa ayyukan ci gaba da Gwamna Babagana Umara Zulum ya saka a gaba, sannan ya ƙaddamar da wasu ayyuka na musamman, ayyukan da suka haɗa da babbar makarantar Islamiyya, sannan da wasu gine-gine guda uku da kuma asibiti na zamani tare da katafaren wajen kasuwanci da wajen samar da mai na abinci. Da yake cikin Gubio, Gwamna Babagana Umara Zulum ya duba aikin babban asibiti da ke kan gudana na garin tare da makarantar sakandare da kuma curin gidaje 100.
Government is building
Hakkinmu ya karkata ne wajen farfado da tsarin ilimi ta hanyar kiyaye kyakkyawar al'adar karatun addinin Musulunci tare da shigar da darussa na zamani da koyon sana'o'i.
As from January 1, all those medical doctors that are working
Kafin alawus na karkara zai zama sauyi mai girma, domin ƙarancin ma'aikatan lafiya yana daga cikin manyan ƙalubalen wannan gwamnati.
An increment of 100% of their equivalent of their total salaries.
As their rural allowances, while nurses and midwives should receive 40%.
Gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙarƙare ayyukan shi na watan Disamba ne da ƙaddamar da surin gidaje na alƙalai da kuma ofishin hakimi tare da gidan saukar Shehun Borno a cikin garin Magumeri a arewacin jihar Borno. Babu shakka watan Disambar shekarar 2025 ya cika da ayyuka na ƙwarai wanda Gwamna Babagana Umara Zulum ya gabatar domin ci gaban al'ummar jihar baki ɗaya.
Su yi zama ba. Kuma ya ce a sarakuna da ke local government ba sa bar ta su zo su yi zama ba. Ita Profesa, daga ma'aikatan local government dole za su yi aiki ba su tauye ba. Ya ce ba zai